Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. A daidai wannan lokaci da muke gabatar da shirin Majalisar 'Yan Jarida. To yau gashi muna tare da wasu waɗanda suka yi tattaki suka shigo wannan majalisa domin ba da gudunmuwarsu 100%. Kuma kamar yadda kuka sani ne, mukan ɗauko wasu abubuwan da za mu tattauna a kansu, su kuma su yi fashin baki, su bayyana yadda suka fahimci al'amarin. Da kila da ƙarshen shirin sai mu ɗan lalubo hanyoyin da za mu bi domin warware matsalar. Babu shakka an ɗauki matakan da suka wajaba domin tabbatar da ganin cewar al'ummar Najeriya sun amfana da tsarin, sun amfana da shirin, sun yi na'am da shirin. Don haka a yau za mu gabatar da abubuwa guda biyu waɗanda za mu tattauna da su a wannan majalisa ta 'yan jarida, domin muna da waɗanda suka shigo majalisar domin ba da gudunmuwarsu. Kamar yadda muka bayyana, abu na farko da za mu tattauna a kai shine batun nan na taron da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kira shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasa waɗanda suka tattauna shirin nan na albashi mafi ƙarƙanta ko mafi karanta ko kuma mafi a'ala wanda ya kamata a ce an sami fahimtar juna a tsakanin ɓangarorin biyu. Masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB sun san cewa irin kikikan da aka yi ta samu a tsakanin ɓangarorin biyu har ba a cimma matsaya ba. To yau za mu tattauna akan wannan al'amarin. Saboda na biyu kuma abin da za mu tattauna da shi a masu sauraron mu, a masu kallon mu, masu sauraron mu a wannan tasha na PMB shine batun yadda gwamnatin tarayyar ƙasar nan ta ce ta ɗauki wasu matakai domin rage ma al'ummar ƙasar nan raɗaɗi akan musamman ma kayan abinci da sauran kayayyakin masarufi. To shin wannan matakai da aka ɗauka zai iya fidda a'i ga rogo, ma'ana zai iya taimaka ma al'ummar ƙasar nan musamman ma irin halin matsin tattalin arziki da suke ciki? Wannan shine maudu'in na biyu. Za ku ji daga bakin waɗanda za mu tattauna da su. Na farko muna tare da Abraham Abba Unaji. Barka da shigowa wannan majalisa.
Barka da yamma.
To sai kuma Hajiya Maimuna Yahaya. Ita ma 'yar jarida ce kuma ta saba gabatar da shirye-shirye a kafofin yaɗa labarai daban-daban. Kazalika ta iya farautar duk wani labari a duk inda yake, za ta zakulo shi domin bayyana wa masu saurare har ma da kallo. A yau muna tare da Maimuna Yahaya. Maimuna, barka da shigowa wannan majalisa.
Barka ka dai.
To, kamar yadda masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB suke bibiyan mu yanzu, tambayar da nake so in wa shi Abraham Abba Unaji shine, shin yunkurin da gwamnatin tarayya ta yi na gayyato waɗannan ƙungiyoyin ƙwadago, ya ka gan shi? Da farko ma mu ganin idan kai waiwaye a baya an ta samun rashin fahimtar juna. Akwai batun da aka ce ita gwamnatin tarayya ta dage, ta tsaya, ta kafe sai naira 62,000 ne za ta iya biya, yadda ta bayyana, saboda wai halin tattalin arziki, wai fa halin tattalin arziki da take ciki. Sai kuma su ƙungiyar ƙwadago ko suka ce allan faran su in aka ba ma'aikaci ƙasa da 250,000, gaskiya suna ganin ba a taimaka mishi ba. Saboda me? Saboda tsadar rayuwa da kowa ya sani, kowa yake ɗanɗana, musamman ma ma'aikata da kuma wanda ba sa aikin. Kila waɗanda kawai suke riƙe da madafun iko, masu riƙe da ƙwallon mangwaron ne kawai kila suka san suke jin daɗin abubuwan da suke wakana na rayuwa. Ya kaga lamarin?
Eh to, kaga maganan gaskiya ɗaya ne. In ka duba wannan batu na ƙungiyar ƙwadago da su gwamnatin Najeriya, in ka duba abin akwai ya kamata a zauna a duba. Saboda na ɗaya, ina ga kafin mu shigo wannan zauren na yi ma wani tambaya ɗaya. Na ce maka, wai shin yanzu an ce a biya mutanen nan 250,000 misali, to ina mu kuma mu 'yan ƙwadago wanda ba mu aikin gwamnati, ya za a yi da mu kuma?
da ba ku aikin, ba ku cikin
Mu kuma mu ci ƙasa ko?
A'a.
Saboda haka kaga maganan gaskiya ɗaya ne. Ni ina bayan gwamnati. Saboda gwamnati gwamnati ne na 'yan Najeriya, ba na ƙungiyan ƙwadago ne kawai ba. Kuma in ka duba yawancin wanda ake ma, in ana ma maganan 'yan ƙungiyan ƙwadagon, su nawa ne a ƙasar nan?
Sun kai miliyan ma 20 duka masu aikin ma wanda suke ma tunanin wai suna mutane 250 da ake kiyasta.
A cikin mutane 250 da ake kiyastawa.
To in ana magana yanzu su kawai ake sa rai, to wato duk sauran su mutu ko?
Ba su mutu ba.
A'a, to ai magana ai to ai in ana magana, yallaɓai, ka zauna ka yi ma kanka karatun ta natsu.
Amma baka sani ba.
Na ɗaya, za ka duba wai shin in an ba su 250,000 nan, in fa muka je duka kasuwan nan da muke da su a ƙasar nan, wallahi yau in ka je kasuwa, misali ka je kasuwa kamar na Maraba, ko kuma ka je Nyanya, ko kuma ka je wai ina ma kai ka wajen gari ko ka je ka ga komai za a ce maka, a to ba ku kuke aikin gwamnati ba, to an ma ƙara kuɗin gwamnati, to mu ma nan bari mu ƙara kuɗi.
A na yankunan karkara ma kenan kake, karkara eh. To, su ma su fanshe kenan.
Maganan fari kenan, wai su ma kenan. To kai kuma nan kana, to da wanne za ka yi? Ka tagumi ka je kasuwa da 100,000, 50,000 ma shegiya na ka je da ita ma ba ko leda biyu dai manyan leda ba ka ɗauka.
Abraham, ai ka riga ka tsine mu kuɗin. Ya zai albarka ce shege.
A'a, to a'a, ba a'a, ai wai muna so ne.
Kaga wato zai albarka ba kenan tunda ka shege kuɗi.
A'a, zai to to mun maida, bari mu sake magana.
Yawa.
To bari mu komar da magana.
Yawa,
To Allah ya ba wannan 50,000 albarka.
albarka yawa. Amin, amin, amin.
Saboda haka kaga magana ne wanda kowa ya kamata ya zuba, da gwamnatin da 'yan ƙwadagon, ya kamata kowa ya zauna. Wai shin su 'yan ƙwadagon nan suna da mutanen Najeriya a zuciya?
Ai shi yasa suke fafutuka.
Babu. Su faɗin ma wai wanda fa suke aikin gwamnati ba su ce dun 'yan Najeriya ba.
To amma ku sani ma
Saboda injin 'yan Najeriya ne sai su duba wai mutane nawa. Yau ka duba fa 'yan bautan ƙasa, akwai wanda suka gama, ina ga shekaran jiya ne duk suka gama, suka gama bautan ƙasa. To yanzu ma ba su ma san ina ma za su ba. Ba su ma da ma cewa a wai yau sun gama aiki za su samu aiki kamfani kaza ko kuma abin nan na gwamnati kaza. Babu.
Haka.
Saboda haka ni ina ana magana mu faɗan mu kan gaskiya. Nan fa majalisar da muke majalisa ne wanda ba mu zo mu faɗan ma kanmu ƙarya ba. Gaskiya ne za mu faɗa saboda mu 'yan ƙasa ne, kuma duk mu muna nan muna so mu faɗan ma duniya gaba ɗaya wai cewa ba wai ba ma tare da ƙungiyar ƙwadago ba.
Kuna tare da su.
Muna tare da su, amma kuma ba za mu yi masu mu mara masu baya akan abin da zai cutar jama'a gaba ɗaya ba.
Amma ba To.
Saboda haka in dai za su yi ma Allah kuma za su yi ma mutanen Najeriya. Kaga na ɗaya, magana ɗaya da ne na ce wai shin tun da ake wannan zanga-zangan ake ta kaiwa da dawo wannan na 'yan ƙwadago nan, sun taɓa zuwa sun koma kasuwan Najeriya gaba ɗaya sun raba kansu sun shiga kasuwanni sun ce ma 'yan kasuwa to shin yau an siyar da kaza shinkafa, yanzu shinkafa dai buhu 100,000 da wani abu, wake nan dubu kusan 85.
Eh, amma ku waɗanda ba ku aiki kuke su sayar da wannan kayayyakin.
Ko? Babu.
A'a.
A'a, ai magana kuma ka san su yanzu ji fa suka yi.
Ai waɗanda suke kasuwan.
Ji suka yi su wai din an ce an ba ma ƙara kuɗin ba. Shi ɗan kasuwa kaga shi matsalar shi kenan. Shi matsalar ɗan kasuwa ba daman ya ji, saboda kullum yana da kunni yana jin rahoto, ko yana da ɗan ƙaramin rediyo in ka je bakin shagon shi, ko kuma yana da wannan waya za ka ga yana kallon yana jin abin da ke faruwa.
Haka ne.
Saboda haka mu maganar da muke kenan shine an mu namu tunanin gwamnati da ƙungiyar ƙwadago ya kamata su duba duk wannan abin da ake yi ba don fa mutane ƙanƙani da suke aikin gwamnati.
Haka ne.
Ni yanzu ka gani nan ina da masu aiki a
Eh, abin da ake so kenan.
to yanzu ya zan ba su 100,000 yanzu, ni kuma ya zan yi da kaina?
A'a, ai dama
Dun yanzu fa inda zaran an gwamnati ta ce ta yarda, a'a malam, da zaran aka ce yau an ba ma wai wannan kundin da suke faɗa aka ce an ƙara masu kuɗi.
su waɗanda ka biya albashin nan.
Wallahi mu yanzu da muke da ƙananan shaguna da ƙananan ma'aikata. To yanzu sai ka ga wani ma'aikaci ya tashi ya ce ma, "Oga, yanzu ba za ka iya bani 50,000 ba?"
A matsayin albashi?
A matsayin albashi. Yanzu ya fara gunaguni, ai abokina da yake laborer ministry kaza an bashi 100,000. To ya aka yi? Shi kuma yana ganin ai kana neman ka tozarta mashi. Kaga matsalan kenan. Saboda haka in dai za a yi abun ya samu fuska mai kyau, ya kamata da gwamnatin da ita ƙungiyar duk a zo a zauna.
Ya fahimci juna.
Kamar wannan kiran da aka yi yanzu da ake ciki. Kaga ni sai sa na ce ma wani, na ce kaga shi wannan mutumin da Allah ya kawo shi a wannan lokacin, mutum ne wanda ya daɗe yana neman wannan kujerar. Ba yau ya fara neman wannan kujerar gwamnatin ba.
Haka ne.
Saboda haka duk wannan abin ya sani, ya san duka salon na 'yan ƙungiyar ƙwadago da gwamnati. Saboda haka Ba baƙo ba ne.
Ba bakon abin ba ne.
Saboda kiran da yake masu, kaga kaman ina kallon abin nan jiya da ya kira su, kaga su ma sun yi ɗan ladama jiya. Shi shugaba fa shugaba ne.
Haka ne.
Kuma wani shugaban ya fi wani shugaban.
Haka.
Kaga shi wannan shugaban 'yan ƙwadagon sai da jiya ina kallon shi ya yi ladama. Ladaman da ya shi ne, ai shi wannan bawan Allah ya kira sa ya ce, to ku yanzu wai shin in yanzu an ce a baku 150,000, me kuke gani? Me kuka gani? Ai tambaya musu jiya. Shine suka ce to bari su je su zauna su dawo.
To bari mu, kafin mu dawo gare ka Abraham, bari mu koma wajen Maimuna. Na ga ta tsira maka ido. Kila tana ganin cewa kai ba kai ma ma'aikatan gwamnati adalci.
Oh, tana aikin gwamnati ne?
A ko dai ba ta yi, ai tana ganin cewa
To in tana aikin gwamnati ne kuma to sai mu ji.
Ko tana yi ko ba ta yi, ai kai kana magana ne.
Ai magana ne.
Wato kai kana magana ne, ita kuma tana ma'aikacin gwamnati kuma yana ganin cewa to an bashi albashin ma wajen ku 'yan kasuwa zai je ya kashe. To kaga kun ba Kun samu ciniki.
To shikenan. To bari dai mu ji nata dai, nata rahoto.
Maimuna, kin ji yadda shi yayi shimfiɗan nashi yadda yake kallon abin. Ke a ganin ki ta yaya ne za a iya samun maslaha, a samu fahimtar juna tsakanin ƙungiyar ƙwadago da gwamnati, a samu abin da ita gwamnatin tarayya ta ce a riƙa duba ana sara ana duba bakin gatari, ma'ana su 'yan ƙungiyar ƙwadago su san matsayin tattalin arzikin 'yan Najeriya kafin su yanke wannan hukunci. Su kuma ƙungiyar ƙwadago suna ganin yadda manya-manyan jami'an gwamnati na da da na yanzu da manyan jami'an tsaro da na farar kaya da manyan shugabannin kafofin yaɗa labarai da manyan 'yan jaridu irin ki suna bushasha, kuma sai a ce babu kuɗi. Shi yasa suka dage suke ganin cewa ai 250,000 bai yi kaɗan, bai yawa ba, saboda me, ƙasar nan tana da arzikin da za ta iya biya da wannan kuɗin. Ya ke kika yi duban al'amarin?
Abin da nake duba shi ne, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ni a ganina ana maganar cece kuce akan ƙara wa ma'aikata albashi, ma'aikata kuma su kashi ban san ko kashi nawa ba ne idan aka yi la'akari da yawan mutanen Najeriya. Kamar yadda ya ce dai mutanen Najeriya suna da yawa, kuma kowa na
Ana kiyasta cewa muna da wani mutane akalla miliyan
miliyan 200 da wani abu da hamsin.
Kiyasi.
To abin da za a yi, wannan la'akari da gwamnati ta ce a yi, ita gwamnati ya kamata ta yi la'akarin nan kafin ta ɗauki duk matakan da za ta ɗauka. Ba 'yan ƙwadago ba ne za su yi la'akari. Gwamnati ce ta kawo wani abu da ya jefa mutane cikin halin kakanikayi.
Me kenan wannan?
Ɗauke wannan tallafi na man fetur.
Na man fetur.
Domin duk mun san cewar tun dama akwai matsala ta hauhawan farashin kayan abinci. Tunda idan aka yi la'akari za a gani a shekara ta 2016, lokacin da Buhari ya hau mulki, har da shekara ɗaya akai, ana sai da shinkafa buhu 8,000. A lokacin aka baka albashi 25,000, ta ishe ka. Saboda za ka sai shinkafan nan 8,000, in ka ga dama ka je ka ɗau buhun ka sukutum.
har wani abu ya ragu.
Ka je ka sai spaghetti ka 3,000 ne. Makaroni 2,500. Katon ɗin nan na tumatir sashe 2,500. Ka gaya min kayi cefenin wata 6 a albashin wata ɗaya.
Sauran kuma ma kina iya zuwa ki ci tsire abinki.
Me ya fi raina ka ci ɗan tsirenka kuma ka ji da transport ɗinka. In ya so daga Kubwa za ka je Wuse 2 ko Radio House, za ka biya akalla 350 ka je.
250 ko 350 ka dawo. Ina ruwanka da neman ƙarin albashi? Ana zaune lafiya. To amma a yanzu kuma wannan albashin da muke magana ba a fa ƙara shi ba. A buhun shinkafa yana 100, yana 80, yana me ma na ce?
Da wani abu. Eh, 80 da wani abu har zuwa 100 ɗin ma
Yana a lokacin da shinkafa take 8,000, 9,000, wannan matakin albashin shine ake kai.
yake. Eh, eh, haka ne.
Yanzu shinkafa ta koma 80,000 da wani abu shinkafa.
Har yanzu ba a canza ba. Ma'ana kenan albashin ma gaba ɗayan ka kwasa ba zai iya sai maka buhun shinkafa ba.
To ka gane mini idan ma aka kawo dubu ɗari biyun
To ai yanzu ma suna maganar wai 62,000 ne ko?
To, to,
Shine za su iya biya. Ai yanzu akwai jihohin ma ba su daɗe da biyan 30,000 ɗin ma ba.
to ba su daɗe da runguman wannan sabon ƙarin albashin ba.
18 ɗin nan suka yi biya.
Su 18 ma suke biya.
To saboda Allah, to ni a gani na wannan abubuwan ya kamata gwamnati ta zauna ta yi la'akari da su kafin ta ce ta ɗage wannan farashi na kayan abinci. Ni kuma in ra'ayina ake so, ni duk iya taimakon da gwamnati za ta yi ma al'umman Najeriya ta tallaba ta sa a cikin wannan man fetur ɗin.
Eh, eh,
Kawai ya ɗan sauka, mutane kuma su ji da kansu. Amma da zaran an ƙara kuɗin albashin nan, ba a ma ƙara ba ma ta yaya aka ƙare.
To bari an ƙara.
Yau idan ka je sai shekaran jiya na je sayan biredi a
Eh,
Mhm.
1,100, na koma shekaran jiya wancan aka ƙara, na sake koma jiya aka ƙara.
eh, eh, eh,
Jiya dai 2,000.
Kulli yaumin ana kan ƙarawa.
eh, ana ƙara. To,
Waken da na saya wancan mako bai fi mako 2 da wuce ba,
To.
eh,
mudu ɗaya ana sai da shi dama 3,500, yanzu ya haura wajen 4,000.
eh,
Kenan man da aka ƙara tun watan Mai da ya wuce, shekara ɗaya da wata 2,
Mhm.
eh,
komai ya hau, farashin komai ya kai level ɗin da mai ya kai, amma har yanzu ba a daina ƙara farashin kayan abinci ba.
haka.
To ni na rasa wannan ta ina, in ma aka baka 200,000 ta ina zama za ka fara da ita?
To.
Sai ka fara da tsire.
To kuma tun da rayuwar mu duka ta ta'allaka akan gwamnatin nan, gwamnatin nan fa ita
To.
Ko ka ci ko kuka sha ruwa ba shikenan ba, kuma gobe
ce komai. To
Sai kuma yalla ka.
Allah ya kawo.
To.
gwamnatin nan fa ita ce komai.
Mm.
Allah ne da mu, gwamnati ne da mu.
Mm.
Haka ne.
Amma gwamnati in tana so ta taimaka wa mutane, ita ne ba kamar lokaci ya faɗa cewa 'yan kwadagon nan su je su ga me yasa ake hauhawar da farashin kayan abinci waye waye. Na ji abin da ya faɗa, amma ni kuma a ra'ayina ita gwamnatin nan me zai hana ta yi price control? Ita ce take da mutanen nan. Me zai sa a ce to mu mai mun ji mun ƙara mai ya hau ya kai 600,000 da wani abu?
To wasu suna cewa manyan ƙasar nan suke da kamfanonin da suke sarrafa waɗannan kayayyaki ko na abinci ko na wani masarufi ko na wani abu. Saboda haka su suna ganin cewa idan aka ƙayyade musu farashi ba za su ci riban da suke so ba. Su kuma 'yan jari hujja ne.
To kuma su tun da ba za su ci ribar da suke nema ba, watakila yunwa za ta zo ta kashe su kenan. Domin tunda akwai ƙanana ire-iren mun ƙasa da mu waɗanda har yanzu za su ci abinci sau biyu a rayu a duniya.
Mm.
Wani fa in ya samu ya ci abinci sau biyu fa alhamdulillah, kuma bai mutu ba.
Mm. Mm.
Kuma sannan su duk ba za a yi tunani da ire-iren waɗannan mutanen ba.
To ai saboda son zuciya.
To wannan yaya za a yi to ɗan kwadago ko kuma yan kwadago su yi maganin son zuciyar nan?
Mm.
Ba zai yiwu ba. Idan gwamnati za ta yi abin da ya dace, in taimakawa talaka take so ta yi, wannan ƙarin kuɗi da waye-waye duk bai kai ko ina ba. Mu ɗin nan da ka gani mu muke ɓata tafiyar mu
Mm.
Ko a matsayin ku na suwa?
a matsayin mu 'yan Najeriya.
Mhm.
Muke ɓata tafiyar mu in the sense that saboda ka gani yanzu kamar yadda ya ce idan an ƙara tun ba a yi implementing ba an ce ana ƙara wa ma'aikata.
Eh,
Wani mai direban tasi zai ce shi ma ya ɗora nashi, wanda zai sayar da tattasai ya ce ya ɗora nashi.
Mhm.
Tun tarugu yanzu ka san nawa ake sayar da shi a kasuwa? A tarugun nan kamar zaka sa a hanci, to a tarugun nan in ka je da 200 ba za a baka ba.
eh, ya wuce naira ɗari ɗari kenan kowane ɗaya.
Mm.
Ba za a baka a tarugun nan ba. In ka je da 200 ba za a baka a tarugun nan ba. To ina muka dosa? To ba a fa ƙara salarin ba, abu ya kai wannan level ɗin. To idan kuma aka ƙara fa?
To, kafin mu dawo gare ki, Malam Abraham,
Mm.
ba a ƙara farashin amma albashi ba, amma farashin kayayyaki kullum sai ƙaruwa yake yi. Me ya kawo wannan?
Eh, kaga na fari shine kaga ina ga kamar ita inda ta ce kaga ba price control. Kuma abu ne wanda ina ga kusan shekara 20 da wani abu da aka yi wannan batun price control ɗin ta ƙare. Har yanzu ba taɓa gwamnati wanda ta fito ta ce yau ana so a sayar da abarba Ko a sayar da biredi, ko a sayar da alkama, wato spaghetti ko akan yanzu spaghetti ina ga guda ɗaya yanzu 800 ne ko? To a da to 1000, to a da 300. Indomie kuma yanzu ma ba ma cin indomie ma, saboda yanzu sai dai ka ga yara masu kawai ɗan spaghetti an sa mata manja a dai ba su tafi.
Ita ce indomie ɗin.
Eh, indomie kenan. To kaga in ka duba duka al'amuran, na ɗaya kamar inda na ce ne, kuma inda ita Hajiya ta kawo, kaga batun ɗaya shine ba price control. Kuma abin da ya sa kenan kaga 'yan kwadugon suke cin karensu ba babbaka, suke magana a cewa ai su inda suka tsaya kenan. Saboda kaga kamar inda Hajiya ta ce ne, ita gwamnati ita ce take da wukan, ita take da nama. Saboda haka in dai yau gwamnati tana so ta yi mutane gaskiya, ta fito, a'a wane, ga fa abin da za a yi, ga abin da za mu iya yi, ko a'a ko eh, ai akwai industrial court ko? Ita fa tana iya ta zo ta zauna ta ce to wannan maganan da gwamnati ta yi, eh, mu duba, a ba da wata 3. Har yanzu ba. Amma kaga lokacin Buhari, kaga abin da yasa ba su dame shi ba, lokacin Buhari shi Attorney General Malami, bini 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 za a ga tafi industrial court, bini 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 har suka gama suka shuɗe gwamnatin nan, ba taɓa barin 'yan ƙungiyar kwadugo su ma samu lokaci har ma su ce wai sun zanga-zanga wai su kashe wuta ba. Suna yi zai kai su industrial court, zai ce ai za a ce musu ba ku yancin ku ba. Amma kaga wannan mutumin, saboda ya nuna shi dattijo ne kuma mutum wanda ya san yancin ko kuma hakkin mutane, sai sa kaga har yanzu yana ma lokacin Buhari ma an taba zauna ma a ce wai Buhari ya fira da su? Bai taba ma zauna da su ba. Ni ban taba ganin an ce Buhari ya zauna da ma kungiyan kwadugo ya zauna.
Shi Tinubu yana kuskure kenan?
Tinubu a shi kawai dai irin kawai inda ya taso ne, ko kuma ka san shi Buhari, shi Buhari akwai jinin soja a jikin shi.
Okay, to ba
Shi kuma wannan ba sani, shi ba ruwan shi.
Ba tausayi.
Ba tausayi. Shi kawai abin da ya ga ya kamata ne, wannan zai dame mutane na ko ba zai dame su ba, aka ce eh zai dame su, ya ce to kar ku yarda su je. Amma wannan kaga yana so ya ji ta bakin kowa.
Shi wannan dan siyasa.
Dan siyasa ne. Saboda haka ni a nawa, in dai za a yi gaskiya, ya kamata na ɗaya za a ba ma akwai matakai na gwamnati wanda daban-daban wanda suke zuwa kasuwannin nan duk su je su duba wannan abin. Yanzu ba sa yi, ba sa yi. In ba yanzu ne da muke ganin FCCPC ba, su ne suke zuwa yawancin supermarket irin na 'yan Chinese da Indians ɗin suna duba irin kayayyaki consumer production.
Consumer
Amma da baka taba jin su ba, ba sa zuwa guraren nan. Amma yanzu ina ga in dai har ana so a cimma wannan mafitan inda za a yi saboda wannan farashin nan, ya kamata ba kawai su je supermarket ba, ba wai kawai su je inda manyan nan suke zuwa. Su kawai sai dai kaga sun je supermarket, manyan manyan supermarket, suna faɗa ma manyan wai muna kare ku. Su je ƙananan kasuwa, su je Wuse, su je Garki, su je Nyanya.
Bai kai can ba.
Ya kai, ai ba inda consumer protection ba ta zuwa, kuma sun sani. Kuma su 'yan consumer protection din ai duk suna zuwa kasuwannin nan. In dai za su yi gaskiya ne, su je kasuwan nan su je su duduba. Jiya matana ta zo ta je ta saya biredi. Biredi nan da ta saya sati da ya wuce 1400. A jiya wallahi wai da ƙyar ma aka saida mata 1800. To ina za a biredin za a ci ko kuma to in aka ci biredin kuma sai a ya eh?
To bari mu je wajen Maimuna. Maimuna, da ƙarshe kafin mu je shiga wani shirin, menene zaki ƙara dangane da yadda ke ganin cewa dai za a samu mafita a wannan al'amari? A samu fahimtar juna dai domin a ci gaba da rayuwa.
Mafita shine dama gwamnati fa kafin ta ɗauki wani mataki da ta san zai yana da tasiri a rayuwar ɗan adam, Ya kamata ya ce to akwai wani abu da zan kawo madadin wannan wanda zai sauƙaƙa rayuwa, kuma ko wanda zai maye gurbin wannan abun, ko kuma aƙalla dai wanda zai kamanta. To fa ba a yi haka ba a ƙasar nan.
Amma yanzu an soma ai. Tunda An soma, an ce za a shigo da wasu kayayyakin abinci, za a kuma cire musu haraji har na tsawon wata 5, za a ba da kuɗi da za a siyo motoci domin a rage transport da dai sauran wasu matakai.
Yanzu an soma? To Ya kamata a yi wayannan abubuwan dama tun farko kafin a ce yanzu. Abin da ya sa na faɗi haka, saboda an yi shekara shekara cif ana fama da wahala, an shiga yanayin da ba a taɓa shiga ba a ƙasar nan.
Haka ne.
Ba a taɓa shiga yanayin nan a ƙasar nan ba, saboda kamar yaro ne fa zaka yaye shi. Yanzu kawai ba za kawai fa ka an yi mana kamar irin kayi yaye ne kawai, daga baka ce yaro kawai haƙura, nan gaba zan sai maka kwai, zan sai maka hanta. Ka gane irin wannan abun fa shine fa kawai aka yi. Ba a ce a'a to ga abin da yake waiwayi nan, ta nan za ku ji sauƙi ba kafin a yi mana wannan abu da ba mu taɓa sani shi ba. Ya kamata gwamnati a ce ta san cewar mutane suna cikin yanayi, kuma gwamnatin nan dai itan ce dai. Saboda haka ta dubi yadda za ta yi ta taimaka wa ɗaukacin ilahirin 'yan Najeriya, ba ma kawai 'yan kwadago ba. In har ƙarin albashin nan zai zo, ya zo mana da wata matsalar da za a ce kuma mun je kasuwa an gaya mana farashin da kowa zai juya ya koma gida, to kada ma a yi ƙarin, saboda ba a buƙata.
To jama'a masu kallon mu, bari mu dan shakata a nan 'yan dakikoki kaɗan, za mu je mu dawo mu ci gaba da wani maulu'in na biyu, a duk da yake dai lokacin yana tafiya kaman yadda kuke kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB. Ku sake ku ci gaba da bibiyan mu, za mu dawo mu ci gaba da tattauna akan wasu al'amura.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, sai wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa akan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Jama'a masu kallon mu, masu bibiyan mu a wannan gidan talabijin na PNB, barkanmu da dawowa. An ce a sha ruwa a koma wasa, amma mu zan mun sha ruwan za mu koma aiki ne, domin muna da ma'aikatan a wannan majalisa. Kamar yadda kuka sani, muna tare da Abraham Abba Onaji da kuma Maimuna Yahaya, wanda suke tattaunawa akan wasu al'amura da suka shafi rayuwar ƙasar nan, musamman abin da ya shafi ƙoƙarin warware rigiman ko kuma rikici ko rashin fahimtar da ke tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyoyin ƙwadago. Allah ya sa waɗanda aka yi abin domin su su gani, su ji, saurari shawarar da aka ba su. Ko kuma masu kallon mu, masu sauraron mu, muna fata za ku je shafukanmu na sada zumunta domin ku faɗi naku ra'ayin. Yanzu bari mu leƙa shirye-shiryen da gwamnatin tarayya ta yi akan samar da ko kuma rage tsadar rayuwa, musamman ma na abinci. Mun san a makon da ya gabata gwamnatin tarayya ta fito da wasu matakai da ta ɗauka na tabbatar da ganin cewa an sami ragin farashin kayayyakin abinci, da yanzu muka gama tattaunawa da su a ƙarƙashin maudu'in da muka yi akan batun ƙungiyar ƙwadago da gwamnatin tarayya kan albashi mafi karanta. To abinda yana da alaƙa da abin da za mu tattauna yanzu a taƙaice, kana ganin sakamakon wannan mataki da gwamnatin tarayya ta ɗauka, ba ka ganin idan aka sa ido aka tabbatar da aiwatar da su, waɗannan matakai za su rage ma al'umma ɗan wahalar da suke fuskanta yanzu?
Eh, in ka ga kamar shi inda suka ce ɗin, in dai suka yi, in dai za su yi, ba ƙaramin taimaka zai ba. Saboda na ɗaya, da zaran aka ce maka abin da ka siya a kasuwan Karmo misali, in ka zo Wuse za ka samu ko ninkin ya zama ba zai wuce ma ₦5, naira ƙarin ba. To inda za a samu hakan, to ina tabbatar maka da cewa kowa zai ji daɗin gwamnatin nan. Saboda magana ɗaya ita ce, yanzu in ka je Wuse Market misali, Ka je ka siya kofin gari ko? Yanzu ka tashi ka tafi Karu Market ko? In ka je ka siya gari, sai ka ga akwai ninki daga Wuse.
Da kuɗin.
Me yasa? Saboda ba a dubawa.
Waye
Gwamnati ba ta dubawa.
To.
Gwamnati ai a da an yi, akwai lokacin da ake da duba gari ko? Duba garin nan ba fa kawai su je su duba wai ina aka zuba gwata ba ko kuma ina ne ba wanke gwata ba. Duba garin nan suna shiga kasuwanni da kasuwanni daban-daban su je su duba wai shin an kawo nama, menene tsabtacin naman nan? An kawo gari daga Onitsha da kamiya, ya suke, suna da kyau ko kuma?
Da kayan miya.
Amma yau kaga saboda ko da ya ake cewa ne, ko da a kula ko babu shine ka gani kuma saboda Ba sa ido.
Ba a sa ido dai.
Kuma yanzu sai kasuwannin suka koma. Yanzu in ka je kasuwan kamar Maitama Farmers Market, in ka je a nan Maitama, in ka je ka ga irin tumatirin da ake kawo kasuwan nan da irin abarban da ake kawo kasuwan nan, saboda an san manyan nan wanda mu nan kuɗinmu ne, harajinmu da su ake zuwa a sai masu abinci a nan gurin.
Abuja
Nan in ka je ka ga abincin nasu daban yake. To amma ka tashi yanzu ka je kasuwan Nyanya, ka je Orange Market, wallahi in ka je ka ga tumatirin nan ya baje, in ka je ka ga doyan nan duk ya lallace, in ka je ka ga waken nan dukkan dutsuna a kwari sun ci. Saboda wai shin an ɗauke talaka shi kuma bai da gata? Kaga nan ne gwamnati ba ta yi ba. Sai sa ake faɗa aka ce wani lokacin za a ce maka inda gwamnatin soja ne, inda gwamnati, kaga duk wannan abin da ake faɗa ba za a yi shi ba. Amma sai aka ce wai ita gwamnatin demokradiyya wai duk lalacinta ko duk lalacinta, wai ta fi gwamnatin soja ma da take tsauri da take da, saboda ita ta ba ma kowa guri kuma sai Gomayanci Da walwala.
Ta ba kowa 'yancinsa. Da walwala. Da faɗin abin albarkacin baki.
da Yau wasu amma kuma sai wa'yan suka ci albarkacin wannan demokradiyyar, suke abin da suka ga dama. Sai su je Kano su ɗauko kaya, daga shigowansu Abuja sai su ninka mata kuɗi Farashi.
Farashi.
Kuma ba wai sun je sun ɗauko doya ne guda ɗaya ba.
Sun ɗebo da yawa.
Sun ɗibo kama a ce tirelan doya suka zo da shi. Yanzu mutum ne ya je nan Karshi ya je ɗauko doya a pickup, wai daga zuwan shi ya zo kasuwan Nyanya, wai sai ce maka wai an ƙara kuɗi. Wani kuɗi an ƙara ne kam?
Kuɗin mai.
Wai to kuɗin mai guda nawa ne?
Kuma dala ta ƙara kuɗi.
Dala, to dala an ɗauko man da dala ne.
Naira ta faɗi.
To Kaga dukkanin ne ake samun matsala, ba a check and balance.
Dala ta miƙe. Saboda ba da ya sa ido.
Ba sa ido.
Sai ka yi komai ba a komai.
Duk abin da kai kawai kaga za ka iya yi, ka yi shi in dai za ka iya fita.
Ba hukunci.
Kuma kaga ba za a cimma mafita mai kyau ba. Saboda haka in gwamnati ta iya wannan abin, kana ji ko, in gwamnati ta iya wannan abin, don akwai wani wata ƙaramar hukuma nan a cikin Abuja, ba zan kira sunanta ba. Kaga akwai kwanakin baya da ake ta samun matsala da wanda suke karɓan haraji, da wanda suke karɓa, da wanda suke badawa, da wanda suke zuwa su karɓi haraji. Ka san matsalar da aka samu? In suka je can sai su karɓa kamar miliyan 1, sai su dawo nan sai su ba ma ita wannan ƙaramar hukumar 200,000. To da ta zauna, da aka zauna ana ta dube-dube, sai aka "Ah, to me yasa ba za a yi forming wani task force ba ko committee?" Sai aka yi forming ɗinta. To ita yanzu sai ita wannan wanda ake kiransu consultants ɗin nan sai suka firgita. Su suka zo, su za su koma, sai zo kamar a ce nan gidan rediyon misali, sai ce to yanzu gidan nan ta ba da haraji, ta ba da kuɗinta na shekara nawa ta bada? Wa ta ba ma? An ba ma Malam Kwarbai ne, shine consultant da yake zuwa karɓan kuɗin. To kaga sai a koma kira ka, Malam Ƙwarbai, ka zo ka karɓi haraji a gidan rediyon nan, Gidan talabishin ɗin nan, ka karɓa 10,000, me yasa ka ba mu ₦5?
Gidan talabijin. Haka aka yi.
Haka aka yi.
An yi.
To kaga inda za haka, to ina tabbatar maka da cewa nan ba da daɗewa ba a dinga bincike.
Wato a riƙa bincike, a sa ido.
To ina tabbatar maka da cewa to kowa zai zauna, zai natsu.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Hajiya Maimuna, wurin dawo kanki. Idan da za a tambaye ki wai mafita na ganin cewa an rage tsadar rayuwar nan bayan matakan da gwamnatin tarayya ta ɗauka, shin ba kya jin akwai ke kina ganin akwai wasu bayan buɗe boda da rage cire haraji, bayan ba da kuɗi domin siyo motocin bas bas masu amfani da gas, bayan ɗaukan wasu mutane 100,000 daga kowace ƙaramar hukuma wanda aka ba su 50,000 50,000, kuma za a ba su har na tsawon watanni 3.
To.
Bayan waɗannan matakan da gwamnati ta bayyana cewa ta ɗauka, shin kina ganin akwai wani ƙarin hanyoyin matakan da za a ɗauka domin
Matakan da za a ɗauka akwai su da yawa ma.
To, misali.
Wasu daga cikin matakan nan su ne lallai kamar yadda gwamnati idan ta yi mana rage buɗe wannan bodan zai taimaka, saboda akwai mutane a daga cikin gida wayanda ba za su rasa ajiyan kayan abinci ba da yawa. Ka gani wani ɗin in wani bai ajiye don ya jira in yayi tsada ba, wani watakila ya ajiye don ya jira a yi tsada. To irin wayannan mutane idan aka ba da hanyar shigo da kayan abinci, ba su da wani abu da za su yi illa su fito da kayan abincin nan mutane su amfana da shi. To ka gani wannan zai taimaka. Na biyu kuma, gwamnati idan tana so ta taimaka wa mutane, ta san farashin takin zamani. Farashin takin zamani ya wuce inda kake tsammani, saboda yanzu ana maganan 40,000, 50,000. Waye ya ga wayannan kuɗin buhu ɗaya?
Buhu ɗaya. Ashe ya fi ƙarfin talaka kenan.
Ya fi ƙarfin talaka. To yanzu a ce maka noma, da dai in aka ce maka dai sanda muke ƙanana, in muna so a sa mana school fees ɗin mu kaɗan, sai mu ce babanmu is a farmer, babanmu manomi ne, wai shine fa talaka, saboda noman nan bata fi ƙarfin kowa ba.
To, to, haka ne.
Kowa yana zuwa yayi noman nan. Ga filin Allah ta'ala ta bayan gida, ka yi noma abin da zaka ci, ka bayar, ka yi sadaka. Abinci dai ba komai ba ne a Najeriya. Yanzu ne abinci ya zama komai, tunda ba kowa ba ne yake samu ya gani. To takin zamanin nan su samu su saukar da shi, su rage kuɗin takin zamani.
Sauka da shi.
Kuma in har gwamnatin nan tana so har ila yau ta sake taimakawa mutanen Najeriya, gwamnati ta sa ido akan kayayyakin abinci da ake sayarwa, musamman kayan abinci. Ta sa ido ta ga dalilin da ya sa mutanen nan suke yawan ƙara kuɗin abinci a ko da wani lokaci. Ban ga dalili ba ne.
Ga dalili ɗaya, ƙarin mai da kake saye naira 600 da wani abu a kan naira 60 da wani abu a kan lita, yanzu ya haura a wasu wuraren ba.
Su Ai lokacin da ya ba na baka misali da shinkafa ba, yanzu a ce yanzu har daga ana irga kaya ya karu da kashi kaza da kashi kaza, yanzu an daina cewa kashi.
To, to,
Babu kashi. Ya riga ya wuce kashi. To yanzu abin da kake saya da 8,000, yanzu kana sayar da shi, kana sayan shi 80,000, kashi nawa kenan ya karu da shi?
ba.
Kashi nawa? Babu batun kashi.
Haka ne.
Saboda haka gwamnati za ta sa ido a cikin kayan abinci da ya dace, kamar irin su shinkafa, su dawa, su masara, abin da ya zama dai basic needs ɗin talakawa, a ga cewar an rarrage.
Wanda talaka zai
Sannan akwai harka ta kiwon lafiya. Mutane fa yanzu ana maganan nan, yanzu ne ake da yawan cututtuka saboda mutane ba su ci sun ƙoshi ba. Akwai matsala na rashin lafiya ga yara. To yaushe mutum ya ji da wannan, ya ji da asibitin yara, ya ji da makaranta, ya ji da komai. Gwamnati idan tana so ta taimaka, ya kamata ta sa ido wajen rarrage kayan nan.
Akwai matsala.
Kowa yana ƙarƙashin gwamnati ne a ƙasar nan, ba wanda ya isa ya ja da gwamnati. Idan har kuma gwamnatin nan dama ai gwamnatin jama'a ne, kuma jama'a suka zaɓe ta, kuma wai tana aiki ne don jama'a.
Haka ne. Haka.
To ya kamata ku ta yi aiki saboda jama'an. To abin da nake gani kenan.
Haka. To, da ƙarshe me za ka cike mana filin da shi domin lokaci ya yi akan wannan batu dai na warware matsalar kayayyakin tsadan rayuwa, matakan nan da gwamnatin tarayya ta ɗauka. Kana ganin akwai wasu matakan da ya kamata a ƙara ɗauka domin ƙara yi ma jama'a sauƙi?
Matakan shine na ɗaya, kamar inda ita Hajiya ta ce ne, batu na farko shine kowa ya koma gona.
Ai ba kowa zai zama gona ba.
A'a, ai kowa ya koma gona, saboda kaga ma matan shugaban ƙasa ko ta yi wani, akwai wani taro da aka yi na matan gwamnoni da aka yi a nan Villa.
Eh.
Ta ce kaga Akwai inda ta yi noma, irin noman lambu ko ake cewa, ta yi su barkono, su za ka gasu nan dai an yi su haka. Ta ce ita a nata tunanin, in dai ana son wannan abin ya rage, bai kamata a ce wai yanzu kamar Hajiya tana da gida babba. Ai muna wani labari kafin muka shigo gidan nan, muka shigo wannan zauren. Maganan da muka ce akwai noma daban-daban ma an yi su yanzu sun zama da daɗi. Saboda yanzu misali kamar ni yanzu a gidana, varanda na ne kawai fa, na shuka tafarnuwa, na shuka mangwaro. Kuma a yaya na shuka su? Kawai buhun siminti ne fa na ɗauko, na cika su da yashi, ƙasa masu kyau, kuma na sa su daidai, gashi sun fara tashi.
Ƙasa.
To in yanzu ina da babban gida, misali kamar gida mai irin fili, mai babban fili, to me yasa yanzu ba zan iya shuka tumatir ba, in fitar da inda 'yan lambu suke yi, har ma in yi albasa?
Don dai a rage raɗaɗi.
A rage raɗaɗin. Kuma da zaran in yanzu ni da kai da ita Hajiya da shi malam
Mai ɗaukan hoto.
Mai ɗaukan hoto, yanzu in duk yanzu za mu iya wannan irin ƙananan gonakin, a samu mutane 100, mutane 200, mutane har miliyan 1 suna yi, to ina tabbatar maka da cewa 'yan kasuwa ma za su yi tsoro. Saboda yanzu in ana da miliyan 1 da suke iya noman lambu, na ɗaya in dai kana noman lambu, na sani kayi barkono a misali, in na san zaka zo gidan nan, zan ce yalla in kana zuwa da Allah ka zo min da ɗan tsirifi ko da leda ɗaya ne. Zan iya kiran shi mai ɗaukan hoton ce da Allah in kana zuwa, in kana da albasa ka ɗan zo min. Zan iya ce ma Hajiya da Allah ki in kina ɗan kazan nan da kika yi ɗan ki kawo min ko da cinyan ne.
Kazan nan kiwo, Eh.
Eh.
A kyauta kenan.
A to wai wa ba da sai da ba da a to kai.
A wannan hali da ake ciki.
Ba ni ba ni kenan.
Ina dawo kana ne.
A wai ba ni ba ni fa, dan ni ba ina yi.
To jama'a masu kallon mu a gidan talabijin na PNB, muna fata kuna bibiyan mu, kuna ganin, kuna saurare, kuma kuna jin abin da muke faɗi, kuma kuna fahimta na abubuwan da muke tattaunawa a wannan majalisa ta 'yan jarida. Magana ne dai guda biyu. Na farko, sakamakon taron da shugaba ƙasa, shugaba Ahmed Bola Tinubu ya yi da shugabannin ƙungiyar ƙwadago, sannan kuma da batun matakan da ita kuma gwamnatin tarayyar take ɗauka domin rage mutane raɗaɗi dangane da farashin kayayyakin masarufi, musamman ma dai na abinci. Da wannan nake cewa Abraham Abba Onaji, muna godiya da wannan gudunmawa da ka ba.
Haka ne, na gode.
Sai kuma Hajiya Maimuna Yahaya, muna ɗaga miki farar tuta a bisa gudunmawar da gabara a cikin wannan majalisa a yau. Muna fata nan gaba in mun ƙara gayyato ki, zaki rugo da gudu ki shigo wannan majalisa domin ki ci gaba da ba da gudunmawa kamar da kika saba.
Insha Allah.
To, a madadin waɗanda suka tattauna kuma suka taune suka yi fashin baki akan wasu al'amura da suka shafi rayuwar ƙasar nan, da kuma hukumar gudanarwar gidan talabijin na PNB, ni Abdullahi Umar Babai da ta gabatar nake cewar sai an jima.